Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa za mu dangana don maka bayanai dangane da abubuwa da ke faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, yayin da ake ci gaba da kai kawo dangane da jerin kungiyoyi da suke yunkuri na ganin cewar sun inganta tawagarsu a daidai wannan lokaci na tunkarar sabuwar kakan wasan. Tuni dai bayanai da ke fitowa suke ci gaba da kai kawo dangane da makomar dan wasa Pedri na Barcelona, kamar da muka kawo maka bayanai, da kuma dan wasa Usman Dembele, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta taso Barcelona a gaba dangane da waɗannan 'yan wasa. A yau ma muna ɗauke da bayanai dangane da waɗannan 'yan wasa, kazalika za mu ji bayanai dangane da 'yan wasa Rasmus Højlund da Manchester United take dab da kammala ɗauka bayan yarjejeniya ta kulla tsakanin Atalanta da Manchester United dangane da wannan ɗan wasa. Kazalika za mu ji bayanai dangane da Sofian Amrabat, bayanai da ke fitowa daga filin wasa na Old Trafford Manchester United din kamar da kaji, da kuma bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda bisa ga dukkan alamun Mauricio Pochettino mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana jerin wasu 'yan wasa da ke buƙata kafin karkare kasuwar musanyar 'yan wasa. Za mu dubi jerin waɗannan 'yan wasa da mai horaswa Pochettino ke buƙata, kuma za mu tattauna tare da kai a daidai wannan lokaci dangane da wannan al'amari. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin tattaunawa, kuma tun daga Barcelona da PSG ne muka faro, mu faro daga nan din. Barcelona an bayyana cewar dan wasa wato Pedri, kamar da muka kawo bayanai na cewar akwai wani wato yarjejeniya da ke cikin kontragin dan wasan na cewar duk ƙungiyar da take buƙatar sa kafin ranar 1 ga watan Agusta za ta iya biyan kuɗi da bai wuce euro miliyan 110 ba don ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Bayanan da suka fito sun bayyana cewa babu gaskiya dangane da wannan al'amari na euro miliyan 110 da ake ganin duk wata ƙungiya da take buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa za ta biya don ta ɗauke shi. Amma bayanai sun tabbatar da cewa duk da haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana da sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa tare da mai horas da ita Luis Enrique, wanda shine ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke son wannan ɗan wasa. An bayyana cewar Luis Enrique ya ga wani abu na musamman tattare da Pedri ne, shi yasa yake tasa ƙungiyar ta Barcelona na ganin cewar ta je ta ce fano kunce ƙungiyar ta PSG ta je ta ce fano wannan dan wasa dan ya zo ya tallafa masa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari na dan wasa Pedri, wanda tun ya aka karyata bayanai da ke fitowa na cewar dan wasan wannan kontragi, ko in ce wannan dama da ke cikin kontragin sa na kuɗi da za a biya euro miliyan 110, babu gaskiya a cikinsa. An bayyana cewar idan har PSG tana buƙatar ɗaukar ɗan wasan sai ta biya euro biliyan 1, kamar yadda kuɗin fansa da ke cikin kontragin san ya tabbatar. Euro biliyan 1 shine kuɗin da za a iya biya don a ɗauki wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za dai mu jira mu gani ko PSG za ta iya biyan wannan kuɗi don ɗaukan Pedri daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Har yanzu a ƙungiyar ta PSG dai bayanai da ke fitowa dangane da Usman Dembele shi ma an bayyana cewar tuni fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta furta jami'in Dembele cewa za su biya kuɗin fansa da yake cikin kontraginsa na euro miliyan 50, amma fa sai dai kash, Usman Dembele na son kasancewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar yadda bayanan da suka fito suka tabbatar. Dembele a shirye ke na ganin ya zauna a Barcelona ya ci gaba da murza leda, kamar yadda bayanai da ke fitowa suka tabbatar kan makoman dan wasan. Duk da kora da ƙungiyar ta PSG take kaiwa, duk da sha'awa da dan mai horaswa Luis Enrique nuna na ganin ya ɗauko wannan dan wasa zuwa tallafa masa, Usman Dembele a halin yanzu bayanan da muke ɗauke da su sun nuna cewa shi damuwansa ya ci gaba da kasancewa a Barcelona ne, ba ya dangana PSG ya ci gaba da murza leda ba. Za mu jira mu ga al'amarin Usman Dembele da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci da ma PSG baki ɗaya. Idan muka tsallake Barcelona da PSG mu dangana filin wasa na Old Trafford Manchester United, kamar yadda nake faɗa, a ƙarshen mako ba a cika samun labarai sosai ba, sai dai jifa jifa kawai zaka ga, sai dai a tattara nan a tattara can gaba ɗaya a haɗo kawai a zo a yi shi ne. Amma ana iya samun labarin da ke iya fitowa babba kuma shine matsala. Kaga kuma yana iya faruwa kenan, amma dai ba a cika samun wasu bayanai da yawa kamar yadda aka saba samu a cikin mako ba. A Manchester United ƙungiyar an tabbatar da cewar ta kulle yarjejeniyar sama da euro miliyan 70 don ɗaukan ɗan wasa Rasmus Højlund daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Erik ten Hag ya samu ɗan wasansa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta samu ɗan wasanta, an samu zaman lafiya, Atalanta ta samu kuɗin da take buƙata. Bayanai sun tabbatar da cewar Manchester United da ƙungiyar ta Atalanta sun shiga wato tattara takardu don ganin an kammala ɗaukan wannan ɗan wasa daga Atalanta ya dangana Manchester United, ya sanya hannu kan kontragi kuma ya zama sabon ɗan wasan Erik ten Hag. Ɗan wasa Rasmus Højlund zai bi sahun Andre Onana da kuma Mason Mount da ma Jonny Evans, Wanda duka sabbin 'yan wasa ne a Manchester United din a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi bayanin yadda yake, dan wasa Rasmus Højlund tabbas dan wasa ne na gaba wanda yake da ƙwarewa, wanda a gaba za a ci riban haka. Amma halin yanzu dole magoya bayan Manchester United sai sun yi haƙuri da wannan ɗan wasa, kuma sun ba shi wani ɗan lokaci na ganin ya zo ya tallafa musu kuma ya ba su abin da suke buƙata. Dole ne ɗan wasan da za a zuba kuɗi irin wannan a cefano shi, dole ne wato ai tsammanin abubuwa da dama daga gare shi. Bayanai sun nuna cewar wannan dan wasa shine zai kasance dan wasa da ya fi kowane dan wasan gaba tsada a tarihin Manchester United. Za mu jira mu ga guduma da Rasmus Højlund zai kawo cikin tawagar mai horaswa Erik ten Hag, kamar yadda bayanai suke ci gaba da fitowa dangane da wannan al'amari. Kazalika, kamar yadda ka sani dai, daga zarar Manchester United ta kammala ɗaukar Rasmus Højlund, dan wasan da ta sa a gaba kuma shine dan wasa Sofyan Amrabat na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina, wanda shi ma tsohon dan wasa ne wanda ya aiki tare da Erik ten Hag. Bayanai sun tabbatar da cewar dan wasa Sofyan Amrabat shi ma farashinsa a halin yanzu ya kai kusan fam miliyan 50. Idan har Manchester United za ta ɗauki wannan ɗan wasa, a cewar wasu rahotanni, dole sai ta biya fam miliyan 50 kafin ta samu nasarar raba wato Fiorentina da wannan ɗan wasa. Duka dai 'yan wasan da Manchester United take cefano a halin yanzu duk 'yan wasa ne waɗanda suke fitowa daga gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Abin mamaki. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Manchester United da 'yan wasa da take cefanuwa daga gasar Serie A ta ƙasar Italiya za ta kasance, kama daga karan kansa Sofyan Amrabat, ɗan wasa Rasmus Højlund da kuma Andre Onana. A daidai wannan lokaci, idan muka dangana ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City kuwa, bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasan ta na baya Nathan Ake ya sabunta kontragin sa ƙungiyar. Nathan Ake ya sanya hannu akan sabon kontragi na shekaru 4 zuwa shekara ta 2027, inda ya samu ƙarin kuɗaɗen albashi zuwa fan 160,000 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nathan Ake ya taka rawa Manchester City a kakar ta gabata, kuma ko shakka babu ya cancanci wannan ƙarin kuɗi da aka masa, duba da irin rawar da ya taka da kuma tallafi da ya ba Pep Guardiola a kakar ta gabata na ganin Manchester City ta kai bantanta na lashe manyan kofuna uku da ta tasa a gaba: gasar cin kofin zakaru, gasar cin kofin Premier da kuma gasar FA, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika, idan muka tsallake Manchester City mu dangana Bayern Munich, tuni dai Bayern Munich ta tabbatar da cewar ɗan wasa Sadio Mane yana nan yana tattaunawa don ganin ya bar ƙungiyar. Bayanai ko da suka fito bayan wannan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan din tuni aka tabbatar da cewar ta amince da ta yi, kamar yadda muka kawo maka labari. Sadio Mane ya yi gwajin lafiya, abin da ya rage kawai shine Al Nassr ta tabbatar da cewar ɗan wasa Sadio Mane ya zama mallakinta. Mane ya kulle yarjejeniya kamar yadda bayanai suka tabbatar da jami'insa da kuma ƙungiyar ta Al Nassr na kuɗaɗen albashi da kuma kontragin da zai sanya hannu. Ga Cristiano Ronaldo, ga Sadio Mane Al Nassr. Za mu jira mu ga yadda wannan gasa na cin kofin wato League na ƙasar Saudi Arabia zai kasance a kakar wasa mai zuwa. Kazalika, tuni bayanai da ke fitowa daga filin wasa na Stamford Bridge suka tabbatar da cewar Pochettino na buƙatan 'yan wasa guda uku kafin kulle kasuwar 'yan wasa. Na farko a cikinsu shine Michael Olise na Crystal Palace, sai ɗan wasa Rayan Cherki wanda yake murzali da a gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa, da kuma Muhammad Kudus na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax da ke murzali da a gasar Eredivisie na ƙasar wato Netherlands. Waɗannan su ne jerin 'yan wasa da Pochettino yake buƙata kafin rufe kasuwar 'yan wasa. Abin da zai baka mamaki shine ko Michael Olise ɗan wasa ne mai matuƙar nagarta. Wannan yaron yana burge ni in ga maka. Yana da hatsari shi ma. In ka tuno wani bugun tazara da ya zira a ragar Manchester United a kakar ta gabata, sai ka ɗora hannu a kai. Dan wasan ya san aikinsa, ina ga maka, ya san aikinsa buce tunani. Za mu jira mu ga dai yanda wato ƙungiyar ta Chelsea za ta fito da wannan al'amari. Shi ma Muhammad Kudus dan wasa ne fa mai matuƙar nagarta. Rayan Cherki ne kawai ban wani kalle shi sosai ba, ina ga wasansa jifa jifa ne nake kallo a gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa ba ko da yaushe ba. Amma duka 'yan wasan 'yan wasa ne masu kyau kuma matasa ne wanda idan har suka samu daman danganawa ƙungiyar ta Chelsea za su ba da tallafi sosai wa shi mai horaswa Mauricio Pochettino idan ka dubi lissafin yadda yake. Idan muka tsallake Chelsea da Pochettino kuma, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tsohon dan wasanta Eden Hazard ka iya jingine takalmansa na takalida. Abin yana bani mamaki dangane da Hazard wallahi. Dan Eden Hazard lokacin da yake Chelsea dan wasa ne mai kyau, yana da hatsari, da kuma ya zo fice daga Chelsea ya dangana Madrid shikenan. Kasan matsalar shine ko akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwa. Hazard dan wasa ne wanda bai son yin atisaye ko kaɗan, saboda shi ya iya yana ganin ba shi da matsala, kawai baya son wahala. To a Madrid matsalar shine ba mai tsaya kula da kai ya baka hankali na musamman, dan su a lissafin su shine idan har ka zo wannan wuri to hankalinka ya kai a barka ka ci gashin kanka.
Shine abin da suke. To Hazard da ya je nan kawai kajinsa yake ci ya kwanta ya bacci, baya komai. Shi yasa kaga ya zama ƙato a wani mataki. Daga nan kuma shikenan kasusuwan sai suka yi laushi, daga an yi abu kaɗan sai ya tafi raunin sati 2, sati 3, a haka a haka dai duk al'amarin ya biya lalace. Za mu jira mu ga Eden Hazard shin jingine takalman zai yi ko a'a. Kazalika a PSG ma bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar tuni ta kulle ƙofa, dukkan wata ƙofa da kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia suke gani na ɗaukan dan wasan tuni baya Marquinhos. Bayanan sun tabbatar da cewar PSG tana buƙatar Marquinhos ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar saboda muhimmancin sa. Duba da cewar ƙungiyar tana ci gaba da yunkurin inganta tawaga kamar yadda bayanai suka tabbatar. Har yanzu a PSG, bayanai sun tabbatar da cewar ranar 1 ga watan Agusta na iya kasancewa rana mai matuƙar muhimmanci dangane da makomar Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG. Bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ana ganin ɗan wasan nata Real Madrid da ake tunanin za ta ɗauki ɗan wasan ƙungiya ne wanda take ganin daga ranar 1 ga watan Agusta za ta kammala dukkan shirye-shirye tunkarin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi yasa ake ganin idan har watakila za ta ɗauki wannan ɗan wasa, to tabbas lokaci da za ta yi motsi kuma ta biya wannan kuɗi da PSG take buƙata don ganin ta ɗauki ɗan wasan idan har tana da shirin ɗaukarsa a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa. An bayyana cewa Florentino Perez yana nan yana kallon al'amarin, kuma wannan ranar 1 ga watan Agusta shine ranar da ake tunanin kowa zai fi mayar da hankali akai don ganin bayanai da za su je su dawo dangane da makomar wannan dan wasa. Amma tuni aka tabbatar da cewa Liverpool ta shiga tattaunawa don ɗaukan wannan ɗan wasa a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa mai kamawa, yayin da bayan ƙarshen kakar wasan za ta ba shi dama ya tsallake ya dangana Real Madrid don ganin ya cika burinsa. Kylian Mbappe, abin da zai baka mamaki, duk wannan surutun da ake shi ba baya cewa komai, shiru kawai ke yi. Yana kallon duk abin da yake zuwa a shafinsa na Twitter, komai yana sane da shi, amma har yanzu bai ce uffan ba dan ya san me hada. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance na wannan dan wasa. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.